A yau ne ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka dakatar da yajin aikin ƙasa da suke yi zuwa mako ɗaya. Hakan ya biyo bayan wani taro na musamman ne da kwamitin zartaswa na ƙungiyoyin ƙwadago suka gabatar a safiyan yau Talata. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun gudanar da taron ne bayan tattaunawa da wakilinsu suka yi da gwamnatin tarayya a ofishin sakataren gwamnatin tarayya, inda suka cimma yarjejeniya akan sabon mafi ƙarancin albashi da zai kasance sama da naira 60,000. Aƙalla mutane 50 ne ƙasa ta danne a cikin wani babban rami da masu haƙar zinari ke tonowa a ƙauyen Farin Doki a yankin Erena, ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Niger. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Shiroro, ASP Abdullahi Yarima mai ritaya, shi ne ya bayyana wa Muryar Amurka cewa bayan kwashe sa'o'i 5 da riftawar ramin, an samu zaƙulo mutane shida da ransu, sai dai suna cikin mawuyacin hali. Wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda, DCP Abubakar Muhammad Guri, na ofishin 'yan sandan kwantar da tarzoma Mopol na hedkwatar 'yan sanda da ke Abuja ya yanke jiki ya faɗi, sannan rai ya yi halinsa a jiya Litinin. Rahotannin sun ce marigayin, wanda yana wajen aiki, ya yanke jiki ya faɗi ne a ofishinsa, sannan an ruga da shi zuwa asibiti cikin hedkwatan 'yan sandan domin ya samu kulawar likita, inda kuma aka tabbatar da rasuwansa. Abokanan aikinsa sun ce ya fito aiki lafiya ƙalau, har ma yana gaggaisawa da jami'an 'yan sanda na sashen Mopol kafin ya shiga ofishinsa. A yau ne ƙasar Saudiyya ta bayyana cewa akwai hasashen za a yi yanayin zafi wanda zai kai maki 44 a ma'aunin Celsius a lokacin aikin hajjin bana. Shugaban cibiyar sashen yanayi na duniya, Ayman Ghulam, ya bayyana wa manema labarai cewa yanayin zafin da ake sa rai a lokacin aikin bana zai ɗara yanayin zafi da ake samu a yau da kullum a biranen Makka da Madina da maki 1.5 zuwa 2 a ma'aunin Celsius. Aikin hajjin bara ne sama da mutane 2,000 suka jikkata sakamakon yanayin zafi da ya kai maki 48 a ma'aunin Celsius. 'Yan wasan tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta Super Eagles guda 15 ne kawai suka iya isa sansaninsu na birnin Uyo a jiya Litinin, yayin da guda takwas suka maƙale a Legas da Abuja saboda yajin aikin ƙungiyar ƙwadago da ya rufe filayen jiragen sama. 'Yan wasa guda takwas ɗin da suka gaza samun jirgin saman ya ƙunshi Semi Ajayi, Bright Osayi Samuel, Calvin Bassey, Frank Onyeka, Paul Onuachu, Maduka Okoye, Alex Iwobi da Ademola Lookman.